Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da dawowa cikin Arewa S1 Python course, inda muke koyon yaren shirye-shiryen kwamfuta, wato Python, cikin harshen Hausa. A yau a cikin wannan lecture za mu koyi file handling, ma'ana Python file handling, yanda ake handling file a cikin Python kenan. Very good. So mu fara. Menene file handling? File handling a Python yana nufin yadda shirin Python ke iya ƙirƙira, buɗewa, karantawa, rubutawa da rufe file. Very good. So file kamar littafi ne a kwamfuta. Za ka iya rubuta abu a ciki, za ka iya karanta abin da ke ciki, za ka iya gyara ko ƙara bayanai misali, za kuma ka iya ajiye bayanai har abada misali. Ba kamar misali print ba ne. Ka gan ka ce print inda muke amfani da shi, open and close parenthesis, ba kamar print ba ne wanda idan program ya tsaya komai ya ɓace. Very good. Me yasa file handling yake da muhimmanci? File handling yana da amfani idan kana son ajiye bayanan user, kana gina logging system, kana iya ajiye result, log da kuma record ɗin mutane. Very good. Kana iya aiki da database mai sauƙi, text da kuma file. Misali kamar username da kuma password, score na student da kuma history na trading bot. Misali ne wannan nake kawowa. Da report na misali wasu abubuwa da kake ajiyewa. Very good. So duk za ka iya ajiye waɗannan abubuwan za ka yi amfani da Python handling kenan wajen ajiye irin waɗannan bayanan. Very good. So kamar database kenan. So nau'ikan file handling ke waɗanda ake aiki da su, wanda Python ke aiki da su. Akwai misali .txt, rubutu kawai. Akwai kuma .csv, table data kenan. Akwai .json, structure na data kenan. Akwai kuma .log. Wannan shi kuma yana nufin log file kenan. Very good. So a wannan lecture za mu fara da .txt file domin beginners. Very good. Sabida mu fara da .txt. Very good. So buɗe file a Python misali, dole za ka fara da open. Very good. So open ɗin nan yana ɗaukar, idan ka sa open ɗin nan, za ka sa open and close parenthesis kamar yadda kake gani ɗin nan. Misali sai mu ce open, sai mu sa open and close parenthesis ɗin mu, sai mu zo mu sa quotation. So wannan quotation ɗin, kamar yadda nake bayani, za ka iya sa single quote ko double quote. So abin da ke ciki kaga zai zama string kenan. Very good. So sai mu ce file_name. Very good. So wannan sunan file ne. Very good. Sai muka sa comma ɗin nan, sai muka zo muka ƙara cikin wani string ɗin. Very good. Sai muka ce mode. Very good. So mode, hanyoyin buɗe file, misali mode, misali kamar r tana cikin underscore, sorry, r ɗin nan tana cikin me? Tana cikin wannan square bracket, single quote ko double quote kenan. Very good. So anan r tana nufin karanta file, W kuma tana rubuta, zaka iya rubuta. Idan ka sa W ɗin nan kuma rubuta, yana goge tsohon data. Very good. So anan abin da nake so ka fahimta, misali W ɗin nan tana rubuta ko kuma yana goge tsohon. Wannan W ɗin yana rubuta, misali kamar rubuta abu wanda zai rubuta misali, yana kuma goge tsohon data. Kamar misali a ce ka da daɗewa ka rubuta abu, sai ka zo ka ce open file dot wannan, sai ka sa ke ka ƙara sa still sunan file ɗin. Misali yanzu, misali a ce na zo na yi open file ɗin nan, misali a ce file_name ɗin nan. Very good. Sai kuma na zo gaban sai na sa W ɗin nan. So idan na taɓa creating ɗin wancan file ɗin, duk da na zo na buɗe shi yanzu, so idan na sa wannan W ɗin zai goge tsohon bayanan da yake a cikin wannan abun nan ɗin, ya creating ɗin wani sabo. So shi yasa sai ana amfani da A kuma domin ƙarawa. So maimakon instance kai amfani da W ɗin nan, in dai ba karantawa za ka yi ba, so zai goge tsohon data ne. Very good. So A ɗin nan yana nufin append, wanda na san ka san kalmar append. Misali za ka ga wani gurin ana amfani dot append. Very good. So wannan domin ƙara data, kamar na ce data kamar bayanai kenan. Sannan kuma X, ƙirƙirar sabon file. Sannan R plus ɗin nan ana amfani da ita wajen karantawa da kuma rubuta. Very good. So rubutu a cikin file kenan. Very good. Misali rubuta sabuwar file, misali kamar misali sai mu zo mu ce file. So wannan file ɗin, idan baka manta ba, a wannan ne variable ne, sai muka ce equal to open file. So open ɗin nan yana nufin za mu buɗe wani file. So file ɗin da za mu buɗe shi muka ce data.txt. Very good. Sai muka ce w, sai muka zo muka ce file.write, sai muka sa suna, sai muka ce Ahmad ɗin nan, sai muka sa backslash n ɗin nan. Very good. So wannan duk kaga string ne. Sai kuma muka zo muka ce file.write, sai muka ce shekara, sai muka sa 20 and then backslash ɗin nan. Very good. Sai muka ce file.close. Very good. So bari in yi bayani dalla dalla. Wannan W ɗin, idan file bai wanzu ba, Python zai ƙirƙire shi.
Very good. So kamar bayanin da ne dai a bayan nan. So wannan W din, idan file bai wanzu ba, to Python automatically zai creating din file. Very good. So wannan lecture yana da matukar amfani, ka tsaya ka fahimce shi sosai. And then write din nan shi kuma rubuta text, kamar rubuta wani abu a cikin wannan. Sannan wannan backslash n din nan sabon layi ne, kamar space ne. Very good. So kamar yaba sabon layi daga can zuwa nan, kamar misali ka sakin layi a rubutu, ka bar layin da kake rubutu, sannan ka dawo ƙasa ka bar space, sai ka sake wani sabon layin. Very good. So and then close din nan shi kuma mai open and close parenthesis din nan shi kuma rufe file. Wannan muhimmi ne. So duk lokacin da ka bude kai dot write and then again dot write, ko kai opening file dai kai, so dole za ka yi dot close, file dot close za ka wannan. Saboda misali ka lura da wannan abun, idan ka sake amfani da W zai goge tsohon rubutu. So wannan yana da kyau ka lura da shi. Sannan kuma idan baka yi close din nan ba, so memory ka zai iya samun matsala. Idan na ce memory, kamar ina nufin kamar bayanan da ka aji. Very good. So ƙara rubutu a file shine a din nan. Wannan a din nan dot append, kamar yake da a din nan yana representing append ne, kalmar append. Very good. So na san ka san append. Very good. So misali sai muka zo muka ce file equal to open data.txt, sai muka ce a din nan. So wannan a din za ta zo ta appending, za ta ƙara. Alamu ne muna so mu ce za mu ƙara wani abu a cikin file, a cikin data.txt, wannan file din namu kenan. To wannan da muka ce open data.txt zai bude mana data.txt file din mu. Sai muka sa a din can a gaba, alamu kenan za mu mun faɗa ma file din ke kenan nan gaba za mu ƙara wannan abu, za mu ƙara wani abu a cikin wannan data.txt din file din namu kenan. Very good. Sai muka zo muka ce file.write, sai muka ce kwana, and then sai muka ce Kano, sai muka sa backslash n, wanda na ce sakin layi ne. Very good. So anan mun ƙara wannan kwana da Kano din a cikin file data.txt. Very good. Saboda mun ce a din can append. Very good. Sai muka zo muka ce file.close, sai muka rufe file din mu. Very good. So a yana ƙara rubutu ba tare da goge tsoho ba. Very good. So amfanin a din nan da na ce append, yana ƙara rubutu. Instance misali a din nan, misali sai muka zo muka sa W2, mun zo mun bude file ɗinmu mai sunan data.txt, and then kuma sai muka sa W2, W din zai goge tsohon datan mu. So amma saboda ba ma so a goge tsohon data ɗinmu, da tayi muna da wani bayanan kenan, sai muka ce a.append kenan, za mu ƙara wani abu. So duk lokacin da ka zo za ka rubutu a cikin file ko ka ƙara wani abu, za ka sa a din nan, and then sai ka ce file.write, sai ka ce kai ka rubuta abin da kake so ka wannan. Ka sani string ne. Very good. So wannan kenan. So sannan ana ƙara sana ana iya karanta file da kuma r din nan. Very good. So karanta duk file, misali sai mu zo mu ce file equal to open. So kar ka manta ka refreshing din memory ɗinka, wannan file din variable ne kawai. So sai muka ce file equal to open, sai muka ce data.txt sunan file ɗinmu, sai muka sa kuma can gaba sai muka ƙara r ɗin nan. R ɗin nan ka lura cikin string take, amma kuma tana representing ɗin cewa za mu ƙara wani abu a cikin, sorry, za mu karanta abin da ke cikin file ɗin, kamar a buɗe mana file ɗin za mu karanta shi. Very good. Sai muka ce content equal to file dot read. Very good. So content ɗin wani variable ne, sai muka ce equal to wancan file ɗin da muka buɗe, file dot read. Very good. So za mu karanta shi kenan. Sai muka ce print content. So zai mana printing ɗin dukkan abin da ke cikin wancan file ɗin, mu karanta shi a terminal ɗin mu kenan. Very good. Sai muka ce file dot close. Very good. So kar ka manta close ɗin nan yana da matukar amfani. Very good. So bayani, misali read ɗin nan, karanta dukkan file. Read yana nufin zaka karanta dukkan file. Very good. Ana iya adana shi a variable. Very good. So zaka iya adana shi kamar yadda muka yi ɗin nan, mun adana shi a variable mai suna content. Very good. So misali karanta layi. So shi kuma misali karanta layi layi layi, misali sai mu zo mu ce file equal to open. Ka gane, kamar yadda kake gani nan, sai muka ce data.txt sunan file din mu, sai muka ce, sai muka sa colon quotation, sorry, colon nan, sai muka zo muka sa, sorry, muka sa comma, sai muka sa r. R nan na ce maka tana representing din cewa za mu karanta file. Very good. So za mu karanta file, r kenan. Sai muka zo domin mu karanta wannan abin layi layi. So don ya zama mana da sauki, sai muka ce for line in file. Very good. So idan kai refreshing din memory ka, so wannan abin yana da matukar amfani ka tsaya ka fahimce shi. Idan kai refreshing din memory ka, zaka tuna cewa mun ce Akwai mun yi muna yi lecture akan for loop. So for line in file, very good. So idan ka duba za ka ga file equal to open data.txt r, very good. So za mu karanta line, za mu karanta wancan file din namu na data.txt r, saboda za mu karanta shi. To sai muka zo muka yi amfani da for loop. So sai muka ce for line in file. So wannan line din da kake gani, wannan line din for loop variable ce. So za ta ɗauki dukkan abin da yake cikin wannan file din, file variable ɗinmu da muka yi open ɗin data.txt kenan, very good. So za ta ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya ta jera shi, very good. So layi layi kenan, za ta mai da shi layi layi, very line by line. Sai muka zo muka ce print line. So very good. So kamar nan ce kamar nan misali da muka ce, me yasa muka ce print line? Mun ce print line ne sabida me? Sabida for loop variable ɗinmu ya ɗauke wancan file ɗin da muka yi open data.txt ɗin nan, very good. So saboda haka yanzu variable ɗin nan, for loop variable ɗin namu, wannan line ɗin shine za mu yi printing. Sai muka ce print line, very good. Sai muka zo muka ce file.close. So wannan yana da matuƙar muhimmanci, duk lokacin da kai opening file dole za ka yi closing ɗin shi, very good. So wannan hanya ta fi kyau idan file ya yi girma, misali kamar file ɗin ya yi girma, so za ka yi for line in file, za ka karanta shi layi layi kenan, very good. So for loop ɗin nan zai fitar ma da duka file ɗin layi layi, sai ka karanta shi cikin sauƙi, very good. So amfani da with kuma hanya mafi aminci, misali with ɗin nan, very good. So sai mu zo mu ce with open. So kaga da muna creating ɗin variable ne, idan muka yi creating ɗin variable sai mu zo mu ce equal to open, ma'ana za mu yi open ɗin data.txt, wancan file ɗin namu kenan, very good. So sai muka zo muka ce with. So shi kuma with ɗin nan wata hanya ce mafi aminci. Misali sai mu ce with open data, shi yasa zaka ga, shi yasa ko da yaushe ake ce maka Python kamar Turanci ne. Sai kai with open, very good. So aka ce with open za mu buɗe, sai muka ce data.txt ɗin mu r za mu karanta kenan as file, very good. So kaga yanzu variable as file, kaga variable ɗin mu sai ya koma kamar wannan dai still yanzu yana matsayin file ne, very good. So muka ce print file dot read, very good. So with open, so wannan with open ɗin, misali abin da nake so a wannan ɗinta, Python zai rufe file da kansa, ba sai ka zo ka yi, ba sai ka rubuta dot close ba. So in kai amfani da wannan with open ɗin, so automatically ana amfani da ita a professional code kenan. Professional coder suna amfani da ita kawai. Misali maimakon ka zo ka ce variable ɗinka equal to open data.txt r zaka karanta as files, zaka karanta, sai ka zo ka ce print file, sai ka dawo ka ce file dot close kaza kaza. So kawai idan kai amfani da with open, with ɗin nan kai amfani da ita, so ba sai ka rufe file ba, automatically Python zai rufe ma file saboda samun matsala. Saboda duk lokacin da kai misali ka zo kai wannan ɗin ka baka rufe file ɗinka ba, so wannan file ɗin zai iya samun matsala ko kuma bayanai su lalace, very good. So amfani da with baka buƙatar wannan. Sai ka zo ka ce with open, misali sai muka zo kamar yadda kake gani nan kai muka ce with open data.txt, sai muka ce r za mu karanta file kenan. Mun buɗe file ɗin mu za mu karanta, sai muka ce as file, very good. So as file ɗin nan, kaga inda data txt ɗin nan tana cikin variable ɗin nan namu file. Wannan file ɗin kaga sai ya dawo a matsayin variable, amma ta wata hanya. Sai muka zo muka ce print file, very good. So as file, wannan as ɗin yana nufin kamar a sa shi a cikin with open data.txt r za mu karanta as file, kamar a sa shi a cikin file ɗin nan. File ɗin nan ya ɗauke shi, ya ɗauke as file ɗin nan da muka ce as file, kamar ya ɗauke data.txt ne, very good. So sai muka ce print data, print file kai dot read, very good. So ma'ana za mu karanta file dot read, za mu karanta abin da ke cikin wannan file ɗin namu wanda data.txt yake ciki, very good. Ina tunanin, ina fatan an fahimta, very good. So abin da nake so ka fahimta ne, Python zai rufe file da kansa, ba sai ka rubuta dot close ba. Amfani da with kenan, ana amfani da ita a professional code kenan, very good. Daga ƙarshe kar ka manta da yi mana like, subscribe da share domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo maka wannan lecture. Sannan ka je Telegram channel ɗinmu kai following ɗinmu domin samun source code ɗin lecture mu.